Allah su kalle ku su yi dariya ba. Allah ya sauke. A satin nan da ya gabata akwai wani bidiyo da muka sharhi a kansa dangane da halaccin sallar farilla akan abin hawa. A yayin da muka ga su Guruntumi sun gabatar da sallar farilla suna tafiya cikin jirgi. To sai muka lura da halaccin wannan sallah da suka yi bai tabbata ba kuma bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan sabuwar bid'a ce suka yada wa al'umma a matsayinsu na waɗanda suke kiran kansu da malaman sunna, kuma sai aka same su da sabuwar bid'a wacce bata inganta daga manzon Allah ba. Muka ga ya kyautu wa al'umma sharhi dan kar a batar da su, a yada musu a matsayin cewa wannan ibada ce ake koyar da su. Kun san su malaman izala dukkanin abin da za su yi, duk wani motsin da za su yi na nau'in ibada, to sai sun tallata wa duniya, sai sun aikata riya saboda a ce su suka iya, su suke koyarwa, ko kuma a yabe su a matsayin su ne suke tallata addinin Allah. Don haka wannan riya ce. To abin da ya bani mamaki, duk da irin hadisai da hujjojin da muka tabbatar da su daga manzon Allah alaihi salatu wassalamu, da yawan mabiyansu ba su yarda ba, sai suna biyo mu suna kalubalantar mu cewar karatunmu ne ai bai kai ba, ko kuma in lokaci ya riske ka bisa uzuri, wani irin lokaci ne zai riske ka a cikin jirgi? Jirgi tafiyar awa nawa yake yi da ba za ka iya jira ba har sai ka sauka, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar sallar farilla sai ka kalla alƙibla kuma sai ka sauka daga kan abin hawa. Kun ga wannan bid'a ce suka yaɗa wa mutane, amma su suna rurrufewa saboda nasu su ne nasu. Duk irin hujjar da za a kawo musu in ba daga su hujja ta zo ba, to bata tabbata hujja ba. Shi yasa nasin Alqur'ani da hadisan manzon Allah ba sa yi wa dan izala, sai dai ra'ayinsa, abin da ya zaba ya sa a gaba kawai shi yake so, baya iya tabbatar da gaskiya. Sai suke kalubalanta, kila fahimtar mu ce bata kai ba, ko kuma a'a mu tambayi su Imam Makari. To alhamdulillah, da na zurfafa bincike sai na samo cikakken bayanai daga Imam Makari, kamar yadda zan sa muku yanzu ku ji, shi ma da yake kawo hukuncin sallah akan sallar farilla akan abin hawa.
Ina yawan faɗa wa mutane, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallan farilla akan abin hawa ba, duk da yana ta nafila. Zai yi ta nafila, amma da an ce lokacin farilla yayi zai sauka daga abin hawa ya yi sallan farilla a ƙasa. Wannan yasa malamai suka ce fuskantar alƙibla lokacin da za a fara sallah da dawwama akan alƙibla a cikin sallah farilla ne ga wanda yake sallan farilla, sharaɗi.
Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariƙu da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabidatul Alamin Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zaurin Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan yan ɗariƙan Tijjaniya da yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn Khattab khalifa ne na shari'a, Usman Ibn Affan khalifa ne na shari'a.
Alhamdulillah, gaskiya tana ci gaba da yin halinta. Ga mai hankali wannan ya ishe ka ka kafa wa kanka hujja kuma ka yi wa kanka alƙalanci akan abin da suke faɗa. Wannan taro ne na mitin suka yi malaman izala isu isu, taro ne aka yi na nasiri, sai ake cewa wasu daga cikinsu suna kushe cewar in aka yi wannan taro da malaman ɗariƙa ai cin amanar sunna ne. Sai ce to ba a Rabiɗatul Islami ba ma, a wurin manya-manyan malaman Ahlus Sunna sun yadda 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan ɗariƙar Shazaliya suna cikin manyan zauren Ahlus Sunna. Ma'ana manyan malamai sun yadda 'yan ɗariƙun sufaye manyan malaman Ahlus Sunna ne, suna daga cikin manyan zauren Ahlus Sunna. To amma abin tambayar anan shine, a wurin jahilai fa? Kaga a wurin malamai su 'yan ɗariƙu Ahlus Sunna ne, yau ba a kira su da 'yan bid'a ba ma, saboda ana so a yi gaskiya, mitin ne suke isu isu. Duk wani babban malamin izala akwai shi a cikin nan wanda aka reni izala da shi. Da Allah kun ji sun musa? Ku duba sosai ku gani waɗanda aka asasa zagin bayan Allah da su, aka raba kawunan musulmai tare da su. Da Allah kun ji sun musa wannan magana da Jalo yayi? Ba su musa ta ba saboda sun san gaskiya ce. To amma idan aka zo gaban jahilai fa, me ake gaya musu? Sai a ce da su waɗannan bayan Allah mushrikai ne, kafirci suke yaɗawa addini. Ka lura duk irin sharin da ɗan izala zai kirkiro ya watsa wa duniya, to sai ya ce maka ya gani a littafi, ko kuma ya tsaro labari dan kankin kansa ya bayar yau bayan Allah shari. Amma mu ko idan za mu yi magana a kansu ko mu kawo wani sharhi abin da suka aikata, to a aikace muke zuwa mu nuna wa duniya hujja. To su ko ba su iya kawo hujja a aikace domin ba aikata ba, shari suke da kage. Mu kuma a bayyana muke kawo hujjar domin ka tabbatar da abin da muka faɗi gaskiya ne. Malaman ka mayaudara ne, yanci da addini ne.
Dan neman kuɗi ne da addinin musulunci, su raba kawunan bayin Allah domin su samu biyan buƙatar su ta duniya, don su tara mabiya su samu ɗaukaka. Dan ka gane ba sunna kake bi ba, kitabu wa sunna ta gaskiya, Qur'ani da hadisin manzon Allah, baka taɓa jin an yi magana an dawo an canza ta a ce ba haka ba ne. Amma yan izala gashi yau za su faɗi magana, gobe sai su dawo su warware ta, su ƙaryata kansu, saboda sun san ba gaskiya ba ne abin da suka faɗi, ba sunnar suke koyarwa ba. Yanzu gashi da kansu suka warware kansu akan abin da suke faɗa, suke kiran bayan Allah da yan bid'a su ce da su mushrikai a gaban jahilai, ai ta ihu ana kabbara ana tunanin an ɗora ku a sunna, ashe ana yi muku gadar zare ne ba ku sani ba. Idan suka tsinci kansu a keɓaɓɓen wuri, kun ga irin abin da suke tattaunawa. Bayan Allah nan da aka rena, to a wurin su ma aka koyi sunnar, su suka shayar da sunnar, suka koyar da addini na gaskiya. To Allah ya sa mu gane.
To da ummanka da annabin wa ka fi so? Da ni da annabi wa ka fi so? To annabi na ne nan. A yi dai ka je ka ni nawa ne nan annabi. To annabinmu ne, annabinmu ne, annabinmu ne, annabinmu, annabinmu. To annabinmu ne, yayi na yadda. A kai haƙuri, kai haƙuri. To kai haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Annabinmu, annabinmu. To annabinmu, annabinmu, annabinmu ne tare. A to yayi nan kai haƙuri, annabinmu, annabinmu. Annabinmu. To da kofin annabi ɗaya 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 tambaye ka. Ɗaya ɗaya da kofin annabi da na umman ka wanne ka fi so faɗi? Wanne ka fi so da kofin? To ni na fi son kofin annabi, kai fa? Annabi kake so? Annabi. To ni annabin nawa ye? Annabi Muhammadu naka ne?
Gaskiya na yi farin ciki da ganin wannan bidiyo, hakan ya sa ma zan yi sharhi a kansa. Amma abin da ban ji daɗi ba, dan Allah a daina matsawa wannan yaro, a daina saka shi kuka haka, dan shi kaɗai ya san irin damuwa da abin da yake ji yana ruruwa a cikin zuciyarsa. Muna fatan Allah ya ba mu ‘'ya'ya irin waɗannan wayanda za su taso da san manzon Allah, su ginu a cikin san manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ba alfahari ba, labari ne ya kawo zan ba da wannan labarin a kaina. Kamar yadda kuka ga yaron nan yana yi misalin haka, amma ni na fi shi girma lokacin ina ƙarami, haka nake jin san annabi yana ruruwa a cikin zuciyata. Ban san annabin ba, amma sai na ji ina son sa kamar in ci babu. Duk inda ake ambaton manzon Allah ko ake taron maulidi, duk wani wuri da ake fifita darajojin manzon Allah ko ana taron da'irar zikiri, ƙoƙarin nake in kutsa in shiga ayi da ni. Allah ya bani himma akan wannan. In aka yi zikirin ina ganin yadda ake da'irar zikiri ana ambaton Allah da manzon Allah, ina jin shauƙi. Sai ina ɗan haddace abin da ake faɗa, na kwaso in saka a cikin zuciyata, in sa a cikin kaina. In je gida in dinga rihazin, ina dukan ƙirjina ni kaɗai fa. Akar makallawa da yake Allah ya nufa abin za a samu. A hankali har na kai ni ne ana bani da'ira ina ja. Komai yawan taro ina iya jan zikiri a jiyayi. A ji in ba ni din na yi ba ma ba a jin daɗi, sannan in na ce zan ajiye ma ba a son ajiye. To yardar Allah ce ta kawo haka. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya ce ku koya wa 'ya'yanku tarbiyya, sannan ku koyar da su karatun Alƙur'ani, ku koya musu san ma'aiki da kuma gidan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yaro akwai ɗimbin sirri a tare da shi, muna buƙatar a kula da wannan yaro matuƙa, a saka shi yayi karatu. Yadda yake son annabi haka wannan yanzu in ka zagi annabi a gabansa komai yarintarsa yana iya kashe ka, inda makami a wurinsa zai buga maka. Saboda shi kaɗai ya san yadda yake son manzon Allah, ya fifita iyayensa da komai nasa akan manzon Allah. To haka muke ake son mu ginu akai, mu so manzon Allah fiye da komai. Wannan irin waɗannan yaran in suka yi karatu nan gaba da su za a dinga gwagwarmaya, su ne za su zama sadaukai masu kare gidan manzon Allah. Allah ya bar mu da ma'aiki, Allah ya ƙara mana san ma'aiki alaihi salatu wasalam. Duk rabin alhakin mutanen Najeriya yana kan Rara, saboda ya shagaltar da shugabanninmu daga barin abin da yake kansu na haƙƙin talakawa, sun karkatar da hankalin ƙasarmu sun koma sauraron waƙa da kiɗe-kiɗe. Ina daraja a wannan? Ai ba girma a wannan. Tattare da sun san halin da mutanen ƙasa suke ciki. Yanzu mawaƙi ya fi malamin addini daraja a ƙasar nan, ya fi sarakuna daraja, sai mutum dubu su faɗi magana, su zo su faɗi damuwarsu ba za a saurare su ba, amma Rara shi kaɗai in yayi magana sai su ji. Ka duba dinar fati ne na auren Rara, amma shugaban ƙasa ya halarta, gwamnoni sun halarta da sauran 'yan majalisu. Amma yanzu sai a kashe mutum 200, mutum 300, ba su ko zo ta'aziyya ba, ballantana su duba lafiyar jirkatattu da waɗanda kuma aka rasa su yi musu ta'aziyya ko kuma wani abu makamancin damuwar ƙasar nan, babu ruwansu a ciki. Amma da wannan talakan Najeriya yanzu da iya waƙa da data sai a sayi tunaninsa.
A tura maka data kawai a buga maka waƙar Jagaba ya isa a sai tunaninka, ko ba a baka taliya da atamfa ba. Saboda rashin sanin darajar kai da rashin sanin ciwon kai. Dukkanin talakan Najeriya, musamman ma talakan Arewa, da kai aka fi aikatawa ta'addanci, amma duk wannan bai dame ka ba. Kun san Rara bala'i ne, ko talauci ya buga wa waƙa sai ka ji tayi, sai dai daga baya ka gane illarsa, ka gane an cuce ka. To da wannan sai mai hankali, gaskiya muke gaya wa bayan Allah, ba maganar hasada ce ko adawa ba, ba ma kiyayya da Rara. A yanayin da ake ciki ina da blood brother masoyin Rara wanda shi komai yana iya yi ma akan Rara. Sai na gama fatattaka a media in na koma har MP ya saya ma saboda waƙar Rara. Yanzu haka ya downloading sabuwar waƙar nan tasa ta Yarbanci da ta fito, sai na koma a kunna mun ita. Kuma bai taɓa damuna ba, bana bakin ciki. Ai idan ka riga ka ci gaba to ka ci gaba, sai ka gane ka ci gaban. Mun sha kawo maka kukan mu Rara, ka shigar da kukan mu tunda suna jin maganar ka. Bayan Allah nan sun san irin mulkin da suke mana, ba ma jin daɗi, ka tunatar da su domin su waiwayi bayan Allah su yi musu adalci. Saboda haka ga mu mun zo da kanmu, kuma babu hukumar da ta hana ka fito ka faɗi damuwarka ko ka faɗi abin da yake maka ciwo dangane da irin mulkarka da ake. Babu hukumar da za ta iya hana ka wannan, amma dai cin zarafi ne aka hana, mun sani. Saboda haka ba za mu ci zarafin kowa ba. Mai girma duk ɗaga saƙonmu, kun san ba ma jin daɗin irin mulkin da kuke mana, ka gaya wa Jagaba don mun ga kai ne a kusa da shi. Ka gaya masa wannan dariyar da yake yi, don mun ga Rara ya goge masa hadda a irin yadda ya saka shi farin ciki, ko kyautar Najeriya ya ce ya bashi, mun san zai ɗauka ya bashi a wannan lokaci. To ka gaya masa wannan dariyar da yake za ta koma masa kuka a ranar hisabi in har bai wa Najeriya adalci ba. Wannan farin cikin da yake, mu ne za mu koma farin ciki, shi kuma ya shiga baƙin ciki. Wannan alƙawarin Ubangiji ne. Yanzu wannan shine mulkin musulun musulun ɗin da kuka ce za ku yi, kun ɓata wa musulunci suna. Ku duba Sayyidina Umaru baya bacci saboda tsabar tsoron Allah a lokacin halifancinsa da yake halifancin manzon Allah. Shi yake ciyar da talakawansa. Duk mutum guda da ya kwana da yunwa, Sayyidina Umaru ya shiga baƙin ciki, yana kuka, yana neman yafiyar Ubangiji. Ka duba Annabi Dauda yadda ya mulkin sa cikin adalci. Aka ce da shi yana ci a dukiyar bital mali, ba shi da sana'a. Daga nan ya kama kuka ya sujjada ga Allah, kwanansa 2 babu ci babu sha, yana kuka yana roƙon Allah ya hore masa sana'a. Sai da Allah ya hore masa sana'ar ƙira ya zama maƙeri. Ka duba Annabi Sulaimanu alaihi salamu, dabbobi ma adalci yake musu. Hankalinsa baya kwanciya sai ya ga talakawansa, yawo yake yana tambaya wai yaya mulkin Sulaimanu yake. Yanzu Tinubu ya taɓa tasowa ya zo ya samu talakan Najeriya ya tambaye shi irin kuncin da yake ciki. Amma shi kenan saboda an maida mu ba mu san lissafin da muke ba, cikin 'yan kwanakin nan yanzu har kun shagaltu da sabuwar waƙa ta Yarbanci, kawai ita ce abin ɗorawa a wajen ku. Saboda ba ku da kishi, kun manta irin jinin da aka zubar da 'yan uwanku. Babu wadatattun asibitoci, babu wadatar ruwa, babu wadatar ruwan lantarki, ba a kula da lafiyar mu, ta'addanci ba a daina ba, ga rashin tsaro a ƙasa. Amma wai duk mun manta da wannan. Kai, Allah ya sauwaƙe mu talakan Najeriya, musamman talakan Arewa. Ga yawa amma babu amfani, ga mu da masu ilimi da masu dukiya da arziki amma babu ci gaba. Yan uwa, idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce akwai wasu bayanai da muka saki akan wata baiwar Allah wacce aka danne wa haƙƙi na gadon maraya, wanda cikin taimakon Allah da taimakon sharing ɗinku saƙo ya kai inda ake so. Kuma akwai wasu gidan jaridu, ina ga jaridar Leadership Hausa da kuma jaridar Tsuntsuwa, waɗanda suna nan a cikin sabon garin suma. Sun ga wannan saƙo da muka yaɗa, to sai suka yi ƙoƙarin su bincike domin su tabbatar da gaskiyar al'amari akan abin da muka faɗa. Kuma alhamdulillahi sun je har inda take. Ta kuma kira ni kwatsam cikin ikon Allah ta ce, sai dai akan maganan nan da muka ɗora, ga wasu 'yan gidan jarida sun zo suna son su fira da ni. Na ce ba matsala, ki tattauna da su, ina sa ran za su yi miki interview ne domin su tabbatar da gaskiyar al'amari, kuma su ma za su taya ki yaɗawa. Amma da Allah ki ce da su idan an gama ina buƙatar bidiyon nan su tura miki, ni ma ki turo min domin zai mun amfani. To kamar yadda zan ɗora muku yanzu ku gani, kuma muna fatan da Allah a taimaka mana a ci gaba da sharing ɗin bidiyon nan har sai buƙata ta biya an yi wa wannan baiwar Allah adalci. Muna fatan, muna yi mu kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah ya kiyaye mu da cin haƙƙin da ba namu ba. Albarkan manzon Allah alaihi salatu wasalam, Allah ya zaunar da mu lafiya baki ɗaya.
Na shiga cikin gidan, da na shiga na gansu ne ras su takwas, ga Sadiq a bakin ƙofa, ga mahaifinsa a nan ya babbaki. Na kalle shi na ce, Rabi'u, Rabi'u, yanzu haka Allah ya yi da kai. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya shi batun gadon, an ba ku haƙƙin ku yanda ya dace ne? Wanda kin yi magana akan cewa ɗanki ɗan autan shine wanda ya kasance last wanda Ya rasu. Duk sauran sun riga shi rasuwa, shi ne zama a ƙarshen rasuwa. An ba ku gadon ku ne ko kuma har yanzu akwai wani abin da kuke zargi wanda an danne muku a kai?
Ba a ba mu gado ba. Ba a ba mu ba. Kuma hasali ma su an raba musu gado isu isu, ni ba a ban ba. Kuma sun tafi sun je suna gaya ma duniya cewa sun bani gado. Don har mai gidana ma an tare shi an ce wai an ce an ba matarka gadon nan. Ya ce ƙarya ne.
Kamar me suke cewa sun bashi? Kamar akwai
Sun ce sun bani maƙudan kuɗi, sun wadata ni da kuɗi, sun riga sun sallame ni. Ni kuma alhalin ba abun ba, don akwai tsohuwan ma da ta je sha'anin yayata gidan sarakanta suka haɗu, tana cewa an bani, an bani, tana yayata tana wallahi ba a bayar ba, tana kai yan nan, kai yan nan, ki kalle ni tsohuwa kina musu da ni. Ta ce wallahi ba a bata ba, ƙanwata ce, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ni da ita, ni ce kuma babba a ɗakin. Sai na ce sai ni dai maganganu haka, a ce na ce na rungumi gawa, na ce sai an ban gado na, a ce na kai kotu, alhalin ni ba ma da yawuna aka kai kotun ba. Kai, daga baya dai ni da al'amari suka wannan na ma watsar da mutum abun, ana ta shari'a ma ana ta shiga.
Su wane ne kike zargi da danne miki haƙƙin ɗanki?
Ai da Dije ne. Ni shari'a ma cewa ne a sa Dije Ahmadu, saboda ita ce wacce bawan Allah, ita ce wadda muka gado tsakanin ni da ita ko? Tunda menene ita ce ta gaji ɗanta, ni ma kuma na gaji ɗana. A kotun ma da za a yi shari'a, da za a shigar da magana ɗan Dije Ahmadu ne, ni na faɗa. Shi babanmu shi ya fara zuwa ya yi magana cewa shi ya kawo ƙara akan cewa yana neman ma 'yar shi gadon ɗanta a gurin Dije Ahmadu. Sai alƙali ya ce shi ba shi da hurumin da za a ce shi ne ya zo neman wannan gado, sai dai uwar ɗanta ce ita ce take neman a an san mata gadonta na wajen ɗanta da ya gada. Aka dai gyaggyara komai da komai, a hakin ɗana ne kuma a bani kayana. A baya na san ne kuskure wa mahaifina tunda ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya jajirce don ya karɓi wannan haki nawa. Kuma a lokacin duk zafin rasuwa ne ya sa ni na ce bai dace aka yi hakan ba. To amma tunda suna tsegungumi, suna faɗan magana da gadara, suna cewa su da su bani ma wannan gado, wallahi gwara su ƙarar da shi da alƙalai da lauyoyi. Kuma ƙarshe ma an raba musu gado a kotun 'yan tukwane an ba su. Duk za ku ji maganar da mahaifina ya yi.
Kamar su waye da waye aka raba wa gadon?
Da DJ Ahmadu da Bala na Emeka da Jamilu Ɗuwaye ƙaninsa autansu.
Wa'innan su ne kike zargi da sun yi danne muku haƙƙi?
Ba zargi nake yi ba, ba zargi ba ne, su dama azzalumai ne, macuta ne.
Wani irin kira zaki ga mahukunta domin a ƙwatar miki haƙƙinki akan waɗanda kike zargin da sun danne miki haƙƙi naki?
Ina roƙon su da su taimaka mini kamar yadda Allah ya taimake su, su karɓa mini hakkina a gurin wa'innan azzaluman mutanen da suka riƙe mini hakkin ɗana da na gada.
Wai a tunanin ku waɗannan mayaudaran malaman masu kiran kansu da malaman sunna suna neman kuɗi da addinin musulunci, su za su kare muku mutuncin manzon Allah? To ina ma suka san darajarsa balle su kare mutuncinsa? Ai su dai ka bar su wurin neman kuɗi inda za a samu taro kwabo. Duk wani gindin wani ɗan siyasa ko wani babban ɗan kasuwa ko wani mai kuɗi ko wani basarake inda za su je su yi masa fadanci su samu ₦10, ₦20, to sun sani. Wai kuna tunanin suna tallata muku addini ne saboda ci gaban ku? A'a wallahi. Ai a nan aka bar ku wajen lissafin nan aka batar da ku. Suna amfani da ku ne don su samu tarin mabiya, su samu ɗaukaka domin biyan buƙatar su. ‘Yan kwangilar Yahudu wan Nasara ne, su raba kan al'ummar musulmai a biya su, su raba kan masoya manzon Allah a biya su, su soki manzon Allah a biya su.
Sai mun faɗi gaskiya ku ce muna adawa, muna faɗa, muna cin zarafin malaman sunna. Su waye malaman sunna? Musulmin arziki zaka samu yana faɗa da Ahlul Baiti, yana zagin sharifai, yana zagin waliyai, yana zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace irin sunna mutum zai koya maka bayan ya ci zarafin wanda ya kawo sunnar, kuma shi bai koyar da cin zarafi ba? Manzon Allah baya cin zarafi, baya rena na gaba da shi. Tun a nan ka saba da sunna, kuma ka ce sunna kake koyarwa. Sunna ta faɗa da ahlin manzon Allah, sunna ta raba kan al'ummar musulmai, ko sunna ta kafirta bayin Allah? Yan kwangilar Yahudu wan Nasara ne su raba kan musulmai a biya su, su zagi manzon Allah a biya su, su ci zarafin musulmai, su fitar da su daga musulunci, su kafirta su a biya su. Ai shi yasa suka yi ƙoƙari suka shirya wa Malam Abdul Jabbaru maƙarƙashiya da manaƙisa, saboda kar ya hana su cin karansu ba babbaka, saboda shi mutum ne wanda yake fallasa su, yana buɗe asirinsu, suna matuƙar baƙin ciki da haka. Duk wani malami na gaskiya, ku duba Imamu Makari ku gani, yanzu shine target ɗinsu na gaba, wanda suke mummunar hasada da shi, bayyananniyar hasada, suke baƙin ciki da shi, suke faɗa da shi. Duk mutumin da suka ga ya tsara gaskiya, yana faɗin gaskiya akan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine abokin gabar su, abokin ƙiyayyar su. Imamu Makari shine target ɗinsu na gaba yanzu da suke son su kawar. Kuma muna fatan Allah ya tsare shi albarkan manzon Allah. Shi yasa na ce Malam Abdul Jabbaru ya fi malamai dubu. Malamai dubu za a ware ba a samu irinsa mutum ɗaya mai zuciya irinsa ta sadaukai wanda zai sallamar da rayuwarsa akan kare mutuncin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Na yi rantsuwa da Allah kuma na yi imani da Allah, na tabbata ba addini ne ya ɗaura Malam Abdul Jabbaru ba, siyasa ce ta ɗaure shi. Saboda haka gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Kano, mun ji shiru. A shiga cikin lamarin Malam Abdul Jabbaru, ya fito ya ci gaba da kare manzon Allah. A sake shi, an ɗaure shi ba akan haƙƙinsa ba, alhakinsa ake ci. Ga hujjoji bayyanannu mun fito da su. Yana faɗa da makiya manzon Allah, shi yasa ba su ƙaunarsa, suka haɗa hannu da 'yan siyasa suka ɗaure shi. Kuma kar su yi tunanin wai za su huta don sun ɗaura Malam Abdul Jabbaru. Wallahi ba za su taɓa sararawa ba, don ba za mu bar su su huta ba. Ba za a take gaskiya a yi ci da addini muna kallo mai shiru ba za mu faɗi gaskiya ba. Dukkanin abin da yake fallasawa na cin zarafin manzon Allah alaihi salatu wasalamu, sun tabbatar da shi a cikin littattafansu.
Iyayen annabi ‘yan wuta ne, annabi bai san gaibu ba, takalmin annabi bai fi kowa ba, annabi mutum ne kamar kowa, ba a neman taimakon manzon Allah. Da masu furta wannan kalman, da masu cewa manzon Allah takalmin ka ya fi kowa, da masu cewa annabi Muhammadu ƙwarai ka san gaibu, da masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka uwata ka ubana, da masu cewa iyayen annabi ‘yan aljanna ne, Allah ka ba mu albarkacin Sayyida Aminatu. Shin a cikin waɗannan mutanen su waye ahli sunna na gaskiya, sannan kuma masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakani da Allah? Mu haɗu da ku a kamin masoya, su waye suke kan hanya madaidaita?
Amma kai dai ba ƙaramin wawa ba ne wallahi. Yanzu menene fa'idar wannan abin da kai? Ka gama lissafo kaskanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kawai saboda kai tambaya su waye Ahlus sunna. Kai yanzu baka san Ahlus sunna, baka san masoya annabi alaihi salatu wasallam ba. Wannan kaskanci ne fa kai wa manzon Allah. Wai neman trending hauka ne? Me muke so mu zama ne wai mutanen arewa? Ana kallon ka an san mahaukaci ne kai, jahili ne kai, wallahi baka san addini ba. In ka san darajar manzon Allah ba za ka yi wannan abin da kai ba. Menene fa'idar abin da kai yanzu ana? Wannan abin bai mun daɗi ba wallahi. A matsayina na masoyin annabi mai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ji daɗi da na ji wannan abun ba. Allah ya isa mun da na ji wannan a kunne na wallahi. Kawai saboda ka yi tambaya wai su waye Ahlus sunna da masu kare mutuncin annabi da masu batanci ga annabi, kai ba za ka iya tantancewa ba. Duk wanda ya kare mutuncin annabi ba shine masoyin annabi ba, shine mai koyi da manzon Allah da sahabbansa ba. Duk wanda yake batanci ga manzon Allah, kai kaga yayi kama da Ahlus sunna? Kawai ka zo ka nannaɗe carbi a hannunka ana ganin ka, kuma sai a ce ai kayi safa da yan ɗariƙa, sai a nasabta ka da su saboda rashin tsoron Allah. Sai ku zo ku yi mutane aikin dabbanci da jahilci. Shi yasa yan kudu da yawa da sun kalle ku suke ganin ku kaskance a matsayin dabbobi wallahi. Saboda ba ku aiki da hankali, ba ku aikin ilimi, ku dai burin ku kawai kai ala dole sai an kalle ka yadda ake kallon kowa, kai ma sai an saurare ka an ji maganar ka. Ba ka lissafi da ilimi da tunanin ka, za ka yi magana ba za ka tauna ba. Abinda za ka yi shin zai yi fa'ida ko zai iya affecting ɗinka? Yanzu kai a haka kake tunanin in ka bar wannan bidiyon za ka sadu da Allah lafiya? To ka gaggauta sauke wannan bidiyo kuma ka tuba wa Allah, kai istighfari, domin ka yi wa manzon Allah izgili. Duk wani malamin da zai gaya maka wannan abin da kai ba laifi ba ne, wallahi ba mai san ka ba ne. Iya gaskiyar kenan za mu gaya ma. Mu mun ɗauki manzon Allah da girma, mun ɗauke shi da muhimmanci. Zaka iya yi wa kowa namu kai masa wannan izgili da kaskanci mai haƙuri, amma kai wa manzon Allah ba za mu iya daurewa ba. Wannan midiyar fa da kuke gani amana ce, ba hauka bace. Duk abin da baka da fahimta akan shi ko kuma baka iya tsayawa ka gyara shi, to ka yi haƙuri, kar ka ce komai akai. Jama'a, idan mun ci karo da irin wannan abun mu riƙa wuce shi kawai.
Ko da mutum ya ce dan darajar Allah dan manzon Allah ka tura kai masa sharing, kar ka tura. Kar ma ka tsaya ka saurare shi, balle kai wani liking ko comment, balle bidiyon sa ya zo wurin mu. Ku daina tura mana dan Allah. Kuma kunnuwan ba za su juri irin wannan ba. Sanda muke wa annabi da matsayin da muka ɗauke shi ya wuce mu tsaya muna jin ana jayayya a kansa, ana irin wannan, ana ƙoƙarin kaskanta manzon Allah kamar wani ordinary halitta. Allah ya sauke. Su masoya annabi, idan ka ambaci masoya annabi sun san da su kake, to sai su ji daɗi an faɗi matsayinsu. Haka zalika ma maƙiya annabi suke, da zarar ka ambaci maƙiya annabi ba tare da ka kama sunan kowa ba, sun san da su kake, to sai su ji baƙin ciki tamkar ya kashe su. Ba kana nufin ka kama sunan kowa ba, sai su kama zagin ka, saboda su sun san anan suka tabbata. Allah ya raba mu da ƙiyayyar manzon Allah. Ka san ita ƙiyayyar annabi tana saka taurin kai, shi yasa babu yadda za a yi ka gaya wa maƙiyin annabi nassin Alƙur'ani ko hadisi ya yarda da shi. A'a, sai dai fallasa da tonan silili shi kaɗai yake maganin su. Domin duk yadda ka kai ga kawo musu hujja, ba za su taɓa yarda da ita ba in ba su ne suka gaya maka hujjar ba. Su ne masu gaskiya, su kaɗai suka iya suke da hujja. Kuma sai su zage ka da fatar baki su yi maka shari, amma in ka zo kare kanka su ce wai sai ka kawo musu hujja. Eh, ka girmama annabi ma wai yanzu sai kana da hujjar da zaka girmama manzon Allah. Allah ka bar mu da manzon Allah, ka bar mu da ganin darajar ma'aiki alaihi salatu wasalam. Allah ka raba mu da kiyayyar manzon Allah. Shi maƙiyin annabi babu abin da zaka yi a duniya ka burge shi in dai kana tare da manzon Allah. Shi yasa muka tsaya cikin masoya annabi ahalin lahi, mu yi istighfari, mu yi wa annabi salati, rayuwar mu ta yi haske. Shi maƙiyin annabi a duk inda yake neman fitina yake, kullum yana cikin baƙin ciki ne a rayuwarsa. Kai kuwa sai ka ji ruhinka kullum a sanye yake, kana cikin farin ciki, soyayya kawai tana ƙara ruruwa a zuciyarka.